أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa jama'a na wannan duniya mai albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana dukkan alkhairai kuma ya ba wa ƙasar mu zama lafiya. Insha Allahu rabbi, a wannan rana za mu yi bayani akan auren gidan huɗu. A kar ku manta kuna tare da Malam Usama na Annabi, masanin ilimin taurarin ramli da kuma hisabi. Insha Allah yau za mu yi bayani ne na akan auren huɗu a cikin ilimin hisabi. Za a ji a ɗabi'unsa yake, yaya za ka iya gane cewa ka yi sa'idan aure ko kuma nahisi ko tsaka-tsakiya. To, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Shi dai auren huɗu, kamar yadda malamai suka tabbatar da cewa shi auren huɗu tsaka-tsakiya ne, ma'ana mumtajizi ne, shi ba mai kyau ba kuma shi ba nahisi ba ne. Kuma shi ana samu, ba wai ba a samu ba, musamman a farko. A farko idan mutum ya auren huɗu, za a ga yana samun wadata, yana samun alkhairai iri-iri, yana samun abubuwa da dama. Amma kuma daga baya sai ka gaba ɗaya al'amura suna ja baya. Kuma shi auren huɗu a zahiri, kamar yadda wasu malaman suka tabbatar cewa rufin asiri kawai ake samu a cikinsa. Amma fa shi auren huɗu akwai soyayya mai ƙarfi, domin matan za ta iya yin faɗa da kowa akan ta ga ta faranta wa mijinta. Tana matuƙar son mijin sosai, so na gaskiya da kuma taimakon juna. Za ga za ta iya ba shi komai ta mallaka akan ta ga ta faranta masa rai. Za ta iya ba shi dukkan abin da ta mallaka akan ganin ta faranta masa. Kuma za ka ga tana matuƙar taimakonsa akan wani abu da ya shige masa duhu, da addu'a da neman taimako ma akan wasu abubuwan gaba ɗaya. Amma kuma za ka ga a zahiri tana gwada tana matuƙar son mijinta, amma kuma in suka kaɗaita za ka ga tana masa rashin mutunci iri-iri, kaga ana samun rikice-rikice. Sannan kuma kyauta za ta dinga yi musu wahala a tsakani lallai. Sannan kuma wasu malaman suka ce matan za ta dinga yawan yawo, ko kuma shi mijin ya dinga yawan yawo. Eh, duka ba inda ba ta kamawa dai, duk dai yana cikin bayanin auren huɗu. Sannan haƙiƙa malamai sun ce auren huɗu mumtajizi ne, ma'ana tsaka-tsakiya, babu yabo babu fallasa. Amma mafi yawan matan wannan aure sun fi mazajen soyayya irin ta gaskiya, sun fi mazajen soyayya ta dan Allah. Eh, sannan za ka ga duk irin halin da suka shiga na halin rayuwa yau da gobe ko kuma yanayi na rayuwa, za ka ga ba za ta bari wani makusancinta ko makusantinta ya san halin da suke ciki ba. Tana matuƙar rufe asirin mijinta. Eh, sannan kuma za ka ga waɗannan mata suna bin mijin sau da ƙafa, tana masa biyayya akan duk abin da yake buƙata. Eh, lallai. Kuma sannan za ka ga ko menene ta mallaka ita matan, wannan abin baya rufe mata ido akan kyautata wa mijinta. Za ta iya bashi, kuma ita ba komai ba ne, saboda tana ganin da ita da shi sun zama ɗaya. Amma dai a ɓangaren samu za ka ga komai yana baya, za a dinga samu to amma sai na rufin asiri ne. Ba za ka samu dukiya mai yawa ko ka tara ko ka wani abu ba, sai dai ga an samu rufin asiri dai. Haka dai za a yi ta yi, za a yi ta yi. Insha Allahu rabbi, idan Allah ya taimaki mutum ya ƙaro aure, ya ƙara sa'idan aure, sai ga arziki ya kan kama, an zauna lafiya. Kuma abin da ya fi kamata da masu irin wannan aure, sai a dage da addu'a. Ba wai mara kyau ba ne, amma mumtajizi ne, tsaka-tsakiya. Eh, to wannan shine bayanin auren huɗu a taƙaice. A masu buƙatar bibiyan shafukan mu za su iya bibiyan mu a Facebook a group ɗinmu mai suna Masana Tauraron Ɗan Adam, ko kuma group ɗinmu mai suna Gidan Tauraron Ɗan Adam, da dai sauran group ɗin suna a social media. A Facebook za a iya, a WhatsApp za a iya tuntuɓar mu da wannan lamba kamar haka: 08060593486. Sannan a ɓangaren kira, masu buƙatar kiran mu za su iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 09021869310. Sannan masu buƙatar bincike akan rayuwa ko kuma akan aure, ko kuma abin da ya shafi kasuwanci, ko kuma wani aiki da mutum yake yi, saboda a bincika a ga sana'ar da tafi dacewa da shi, za su iya su ma tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka faɗa ko kuma ta WhatsApp ɗin. Sannan masu buƙatan zoben burujinsu ko na tauraron ɗan adam ko na ismullahi azam, to insha Allah rabbi duka za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi. Zoben burujinsu zai taimaka wajen kariya. In dai mutum da zoben a hannunsa, to insha Allah rabbi wani tanadi ko mugun abu na mutum da zai masa ba zai tasiri a kansa ba. Sannan kuma yana kuma maganin maita, kambun baka ko kuma jifa, zai zamo dafa'i ga ma'ana kariya ga mutum. Eh, sai shi kuma mai aiki biyu, wannan mai aiki ɗaya kenan. Sai shi kuma mai aiki biyu na tauraron ɗan adam ne, yana ƙara wa mutum tarin jama'a da kuma samun wato ainihin dukiya mai yawa. Da harkan da kake zaka kana samun promotion, kana samun ci gaba a rayuwa. Ayyukansa dai kenan a taƙaice. Sai kuma mai aiki uku, shi kuma na ismullahi azam ne, aiki 100 ba ɗaya yake. Eh, a cikin su akwai yana maganin rariyan hannu, yana kuma mutum yana sa mutum kaga yana samun alkhairai ta yadda bai tsammani ba, ta yadda baka tsammani ba sai ga an kira ka an yi maka da wani alkhairin haka. Sannan kuma yana maganin shi ma jifa da mugayen iska. Eh, to wannan kenan dai, ayyuka suna da yawa, ba za mu samu damar yin bayani a nan ba. Insha Allah masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin da muka ambata a baya. Kar ku manta kuna tare da Malam Usama na Annabi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.